Idi! Idi! Me haka tattale min nan?
Nan ɗan tsula ne.
Kai don Allah, ko wanga POP ya ma kama da inda za ka yi tsari.
A fitsari ne fa kaɗai, ba tusa.
Idi, da Allah ni bari mu yi abin da ya kawo ni. Cikin ɗaki nake tun ɗazu, sai na cire kaya in sa in kalli kaina. Ina ta lissafin kayan da ya kamata in sa ɗaurin aure, shi yasa ni ce bari in hito in shawara da kai.
To ni na taɓa yin aure ne? Za ka tambaye ni.
Idi, kana da matsala, ba ina magana akan aurenka ba. Kai da ko engagement ba ka da kaka magana aure.
Ai auren mu ya kusa, ni da Nafisa Abdullahi.
Awo.
Tana sona kamar za ta kashe kanta.
Ba wannan ta kawo.
Ta taɓa kashe kanta ma sau uku.
Idi.
Eh?
Tambayar ka nake, ranar da zan je ɗaurin aure wace hulla ta hikama da kayan da nissa nan kaka min wagga magana.
Wai auren waye ma za a yi ne dan Allah ka dame ni?
Idi, gakkace duk zaman da muka yi da kai gidan gaban gaya ma 28 ga wata ba. Ina da ɗaurin auren Aliyu Yahaya Yari, wanda zai auren Gimbiya Hafsat Bello Barmo, ɗaya sarkin Mahora, da za a yi garin Talatan Mahora. Kuma na gaya ma His Excellency Abdulaziz Abubakar Yari Shattiman Mahora shi ya uban ango.
To nawa ne, nawa ake biya?
Aka biyan mi?
Na so in ji nawa ne za a biya ni ne sai a ban advance.
Kai in an gayyace ka baka advance.
To ba shaida zan musu, ni zan musu shaida free. Irin ba a biya ni wa in ba ranar ɗaurin auren zan ce a fasa. Angon yana da juna biyu.
Ka daɗe da baka ce sakin wawa bana.
Sakin wawuya dai.
Idan Idi kana da matsala, kana da matsala. Ni da na sani ma zama na ni can ne in nissa ni kalli kaina in ba kaina shawara. Ya yi min da zuwa in same ka wurin ga wallahi.
Kai nan kaga kanka Aminu ba za ka gudu ba.
Idi, Idi, Idi.
Ana ta yana fama da yunwa ka dame shi da wani shawara aure aure. Ina wace ma gwara buhun lalle.